Me ya baka sha'awa ka je ka samu 'yar shekara 3 kai mata? Kai me ma kai mata?
Na mata fyaɗe.
Me ya baka sha'awa ka je ka mata fyaɗe?
Tsotsayi. Dalilin? Na yi kwaɗayi da kuma tsotsayi ya sa na yi mata.
Amma baka ga ta yi ƙarama sosai ba?
Na gani. A'a, ba da ƙarfi ba.
Ba ni labari.
Lokacin ni ina yin skola ne a bayan gidanmu, gindin wani rijiya. Shine ta zo tana tambaya na abokanan wasanta. Daga lokacin ne shine muka aikata.
So nawa kai mata?
Fyaɗe dai shine amfani da 'ya mace ba tare da son ranta ba, wai Allah ta kai cikakkiyar mace ko 'yar ƙwaila. Wasu na cewa ko da mace ta haifi wanda ya yi amfani da ita, muddin ba da son ranta ba, to akan kira wanda ya yi wannan aika-aika da sunan ya yi mace fyaɗe. Duk da cewa mu musulmi ko da da mace ka yi amfani da ita, ka aikata babban laifi wanda ake kira da suna zina. Yayin da wasu addinan abin yake da ɗan rangwame, musamman idan da son ya mace ka yi amfani da ita. Sai dai duniya kaf da addinan cikinta sun kyamaci fyaɗe, har ma akan ɗauki mummunan mataki ga duk ɗa namijin da ya wa mace fyaɗe. Yawanci sha'awar ya mace shine ke sa namiji ya mata fyaɗe. Sai dai abin mamaki za ka ga wasu mazan na yi wa macen da bata kai a ji sha'awar ta ba fyaɗe. Duk da cewa wasu na kallon abin da cewa mazan da ke amfani da yara ƙanana suna yi ne da sunan yin tsafi. To abin mamaki za ka ga wasu matasa suna yi wa jarirai fyaɗe, kamar da wannan matashi mai suna Yohana daga jihar Bauchi, ɗan shekara 22 ya yi wa 'yar shekara 3 fyaɗe. Ga dai da hirarsu da gidan talabijin na Wandala ta kaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Mato, shekaru na 22.
Mato waye suna?
Mato Yohana.
Shekarunka?
22.
Kana zaune a ina?
Jimbin.
Ina?
Jimbin.
A wani karamar hukuma?
Ganjuwa.
Ganjuwa. To menene ka aikata aka kawo ka gaban 'yan sanda?
Abin da na aikata aka kawo ni gaban 'yan sanda, na kama 'yar wani ne na fi yi mata laifi.
Shekaranta nawa?
3.
Shekaranta nawa?
3.
Me ya baka sha'awa ka je ka samu 'yar shekara 3 kai mata? Kai me ma kai mata?
Na mata fyaɗe.
Me ya baka sha'awa ka je ka mata fyaɗe?
Tsotsayi. Dalilin? Na yi kwaɗayi da kuma tsotsayi ya sa na yi mata.
Amma baka ga ta yi ƙarama sosai ba?
Na gani. A'a, ba da ƙarfi ba.
Ba ni labari.
Lokacin ni ina yin skola ne a bayan gidanmu, gindin wani rijiya. Shine ta zo tana tambaya na abokanan wasanta. Daga lokacin ne shine muka aikata.
So nawa kai mata?
Sau ɗaya. Shi kenan.
Amma gaya min yadda aka yi, a ina kai mata? A fili ne bainar jama'a ko kuma ka ɗauke ta ka kai ta wani waje ne? Gaya min labarin yadda aka yi.
Ban ɗauke ta na kai ta wani guri ba, gunda ta same ni nake wanki a wurin ne na yi mata.
A fili?
Eh.
Ko a wani lungu a ɓoye?
A ba ɓoye ba ne, a bakin kusan bakin hanya ne, tunda tsakaninmu da bakin hanya da rijiya bai wuci nan da wannan abun ba. Tsakaninmu kenan da bakin rijiya.
So da daddare ne kai mata ko da rana?
Da rana ne.
Da rana.
Eh.
To a rayuwarka kai yanzu sau nawa ka taɓa yin wannan aiki na fyaɗe?
Sau biyu.
Na'am. Kafin wannan ka taɓa yin wata kenan?
Eh, wannan shine na biyun kenan.
Ok, to wancan na farkon kuma wa kai?
A wata yarinya ne ita ma a unguwarmu.
'Yar shekara nawa?
Ban san shekarunta ba.
Amma ta girma?
Eh, ta ɗan girma.
To ita kuma me yasa kai mata?
Ita ma
Ya aka yi har ka kai mata ita kuma?
Eh.
Ya aka kai mata?
Ita ma yanda aka yi dai kusan dai kamar hakan ne, ta zo gidanmu ne a lokacin. A ranar ɗin bani da lafiya ne, shine ta zo kusan wajen 'yan uwanta ke kenan a gidanmu wasa, shine har tsautsayi ya shiga ka aikata.
Eh, akwai ƙorafin da muka samu daga nan Ganjuwa, wani matashi wanda ya wa yarinya 'yar ƙarama mai shekara 3 fyaɗe. A bisa ga jawabinsa, abin ya faru yarinyar sun zo rijiya ne, sun zo ɗiban ruwa.
Ya yi amfani da wannan daman ya mata fyaɗe. Abin bai yi daɗi ba. Shi ma dai muna ƙoƙarin faɗaɗa binciken mutum da dai already ya riga ya confessing, kuma ya ce shi kaɗai ne ya yi, bai mention sunan waɗansu ba. Kaga the only thing shine bai ba wa rundunar 'yan sanda wahala ba. Mu muna fatan in ya je kotu ba zai je ba kotu wahala ba, saboda wani lokaci mukan samu koma bayan haka, bayan an gama bincike an gurfanar da mutum gaban kotu, sai ka samu ita kotu idan bata samu shaida, tsatsauran shaida ba, sai ka ga mutum kuma yana yawo a gari. Sai ka ga mutane suna complaining akan cewa ya za a yi a kama mutum kuma gobe ka gan shi a waje yana yawo. So muna ba kira ga jama'a, idan aka samu irin wannan, mutane su fito su faɗa me ra'ayinsu, su mu mara mana baya har ita gaban kotu mu je su ba da shaida. Shine zai sa a samu sanity a duk abin da ake.